Ganin muhimmancin Amurka a harkokin ƙasashen duniya, mutane a ƙasashe daban-daban suna bibiyar yadda al'amuran zaɓen ke gudana. Mun tambayi wasu a ƙasashen Ghana da Najeriya da kuma Nijar, kowane saƙo suke da shi ga wanda ko wadda za ta zama a matsayin shugaban Amurka ko zai zama a matsayin shugaban Amurka na gaba. Ga abin da suke cewa.
Musamman dai tunda dai Amurka ba ƙasa ta bace, a Afirka nake. Abu mai mahimmanci dai da nake so su mai da hankali kai shine duk wani foreign policy nasu da za su yi, musamman abin da ya shafi Afirka, za su yi ne kan inda zai wato inganta tsaro, inganta wato rayuwan mutanen Afirka. Da in ka duba mafi yawanci, mu ɗin nan dai mu ne dai ake zuwa a nema abu a gurinsu, amma mu ɗin still mu ke shan wahala. So ya kamata a ce duk abin da za su yi na gurin ganin cewa za su yi su taimaka wa wato wata ƙasashe, musamman Afirka, za su yi ne akan abin da zai kawo ci gaba, zai kawo tsaro, zai kawo wato understanding tsakanin juna, Afirka da kuma America gabaki ɗaya.
Na farko dai ni ina ganin kamar zaɓen da za a yi American ga kusan zaɓen za a yi ma mu mutanen Afirka ne. Saboda mu ɓangaren democracy, mu abin da muke so kenan Afirka. Don yau ka duba kamar kasan Afirka mu da muke ciki yau, kamar yammacin Afirka, kamar su Mali, Burkina da sauransu ne, yanzu duka military ya take over. Da military take over nan, kaga yau kuma gana mu ma za mu yi zaɓe nan da wata ɗaya. Sai sa muna fatan kamar shugaban ƙasar America tsakanin Donald Trump da Kamala Harris, duk wanda ya win, muna fatan su aje kafan su kasa, su make sure democracy ya aiki a Africa, especially Ghana. Don da Ghana muna abu ma ga da ya birga shi a kawo military zo su yi wani abu parliament mu. Yasa bar mu dukan muna cikin fargaba kasan Ghana. Sai yasa muna addu'a dai Allah sa America ya zaɓe lafiya, kare lafiya. Bayan haka kuma kaman wanda muke kira kaman Kamala Harris ko Trump, duk wanda zai win, mai shin ne make sure Ghana mun samu democracy da muke so. Mai shin ne kuma ya zo ya kama gwamnatin kasan Ghana support yadda za a yi batun sojoji da wani wane nan duka a yanke shi. Ya so mu yan farin hula ma mu ce alhamdulillah.
Mu saƙonmu 'yan Afirka bai ya hucewa illa duk wanda ya hau ya tabbata ka yana da babban aiki a gare shi na cewar ku yaƙin kashe-kashe na wannan cewar ku dabara Israel da Palestine da Iran da sauran ƙasashe wannan na Larabawa da na Turawa, mu ba shi ba ne muhimmanci a gabanmu. Duk wanda ya hau ya tabbata nauyi a bisa wuyan shi ya tsaye da wannan yaƙin. Kenan su tunda Allah ya sa Amurka tana haɗi a ji a bisa wannan ƙasashen a tsaye da kashe-kashen wannan, mu saƙon za mu miƙa musu kenan. Kowane ne shi ya hau wannan kujerar, kujera ce ta kwancin hankali ba tashin hankali ba.